Tashar Kundin Shahara.
A wannan yanayi da ake ciki na dokar zaman gida da gwamnati ta sanya, mutane da dama sun shiga cikin wani irin mummunan halin ƙaƙa-na-kayi sakamakon talauci da yunwa da mutane ke fama da ita.
A'a. Eh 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 eh.
Kuma babban abin da ya ƙara haifar da wahalar da ake sha shine yadda kayan abinci da sauran kayan masarufi suka yi wani irin tashin gauran zabi ta yadda kusan komai an ninka kuɗinsa a kasuwa.
Eh eh. Ki zo mi rawa.
Kuma dama dai ko lafiya ƙalau ma, duk lokacin da watan azumi ya kama sai kaga duk kayan masarufi an ƙara musu kuɗi, wanda a zahirin gaskiya akwai rashin tausayi a cikin wannan ɗabi'a.
Ke zan aura. Fine girl, no pimple.
Kuma abin da zai ƙara baku takaici shine mutanen da suke sai da kayan haka kawai suke ƙara kuɗaɗen, wanda babu ruwan gwamnati a wannan ɓangaren.
Now she dey make me happy. Anytime when I see her.
Wannan yanayi da ake ciki shine sa jarumin fina-finan Hausa Sadiq Sani Sadiq ya fito ya yi magana domin nuna rashin jin daɗinsa. Amma kafin nan, bar ku ga abin da Malam Abdullahi Usman Gadon Ƙaya ya faɗa domin tabbatar da maganar mu.
Mai kaza ya yi kuɗi, komai an ƙara masa kuɗi, kai har katako sun ƙara masa kuɗi. Babu abin da ba a ƙara mai kuɗi ba. Mai lemo ya ƙara kuɗi saboda coronavirus. Mai ayaba ya ƙara kuɗi saboda coronavirus. Mai siga ya ƙara, mai fulawa ya ƙara, wannan idan ma ka samu. Ka je ka ga mutane saboda talauci da bala'in da ake ciki yau har warwaso idan an ga motar kayan abinci a Kano yau, gashi a fili muna kallo, da gudu da ƙarfin tuwo ake warwaso ana ƙwace katan-katan ɗin taliya saboda yunwa ta riskin mutane. An ƙara wa taliya dubu kaza. Siga ana sayar da ita naira 12,500. Yau siga ta tashi a kan kuɗi naira 27,000, 28, har 30,000 yau a garin nan. Buhun siga naira 30,000 saboda musulmi zai yi azumi, zai yi buɗe baki, zai sha siga. Kuma wallahi ba kamfanin siga ne suka ƙara kuɗi ba, ni ne da kai 'yan uwanmu. Sai mutum ya zo ya buɗe baki yana zagin wani gwamna ko yana zagin wani shugaba ko yana zagin wani kaza, yana zagin wani kaza. Ga mutumin banza nan ka kulle kanka, kai baka da kirki. An ce wani babban attajiri a kasuwa haka kurin ya fito ya sha iska, ana zuwa ana gaishe saboda yana da tirelar taliya ta fi 500, yana da tirelar siga ta fi 500. Ya sa hannu ya ce, kai jama'a, na ƙara kuɗin kaya yau kaza ne. Haka ake yi. Yanzu wanda yake tunanin kiyama, yake tunanin wannan ranar, zai yi wannan? Malam, har ruwan sha mutane ɓoye shi suke yi saboda bala'i. Kuna mutuwa kuna jefa wa kanku bala'i. An ɓoye shinkafa, an ɓoye taliya, an ɓoye garin kwaki. Malam, garin kwaki ana layi, ana buge-buge ana sayan garin kwaki, an ƙara masa kuɗi. Ga corona tana kashe mu, ga kuma kuna kashe mu a gida, an kuma ninkime mu a gida, an ce kar mu fita, ku kuma kuna ta ƙara kuɗi. Yanzu wanda yake tunanin kiyama zai wannan abu? To wallahi tallahi muna yi muku wa'azi, ku sani akwai wannan ranar a gaban ku. Kuma wallahi sai an tsaya yawmul hisabi, an yi lissafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man tawalla shay'an min umuri ummati fashaqqa alaihim fashquqillahumma alai. Wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata, wani haƙƙi na al'ummata, shugabanci na al'ummata, wani nauyi na al'ummata ya shiga hannunsa ya tsananta musu, ya Allah ka tsananta masa, in ji annabin rahama, ba in ji ni ba. Duk wanda ya jibinci wani lamari na al'umma ya tsananta musu, annabi ya ce fashquqillahumma alai. Wanda kuma ya jibinci wani al'amari na wannan al'umma ya sauƙaƙa, to ya Ubangiji kai ma ka sauƙaƙa masa.
A dubi idona da kyau, a biya ga wasa ne a idona. Wannan magana din ya abu din ne ya min zafi, abu din ya biya zafe ni ba fiye da yadda ina tunani. Talaka, talaka, talaka Najeriya. We are all wicked, very wicked. An biya na ce da an taba ka, ha ce shugabannin Najeriya ne ba su da kirki, shugabannin Najeriya mugaye ne, suna shugabannin Najeriya ba su da kirki. While Mu ne matsala din Najeriya din. Kowa ne yana nema biyan samu daman dan uwan shi ya biya cuce shi. Ana biya na maganar lockdown nan, an biya lockdown can, an biya lockdown nan. Abu ya biya zo Kano. Da abu ya biya zo Kano, wannan ka biya saya wai ka bi ka saya pure water wannan an biya doubling kuɗin shi. Shinkafa wannan ka biya siya, shinkafa wanda ana noma an ce a biya noma a gida din ma, shi ma an biya doubling kuɗin shi saboda lockdown. Tumatiri wannan abin ana sayar da tumatiri, nawa ne ana sayar da tumatiri? 300 ne kwano. Saboda lockdown wannan an biya mai shi an doubling kuɗi ya zama 600. Saboda mugunta, mu mugunta, kowa na nema ya samu daman dan wanki ne ya biya cuce shi. A radu abu ya zafe ni fa. Ha? This is very unfortunate. Ha? Oho, in ka biya gyara oho, a jama ba gyara ba oho. Mu dai roƙon da muna ma Allah shine Allah ya ba mu dama wanda za mu bi mu tsaya ko da kun dublin kuɗi din. Amma mu din mugaye ne, kowa mugu ne. Kowa ya samu dama ya biya shi shugaban kasa a ce yau kai ne shugaban kasa a Najeriya, sai an saci kuɗi, ka yi mugunta, ha cuci dan wanka.